Wata majiya ta gano cewa Shugaba Muhammadu Buhari ya dage kan cewa shi fa ba abin da zai hana shi kawo wannan ziyara zuwa cikin jihar Kano. Duk da dakatar da ziyararsa da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, akwai yiwuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ziyarci jihar a gobe Litinin kamar yadda aka tsara. Wani bincike ya nuna cewa Shugaba Buhari bai gamsu da dalilin da gwamnatin jihar Kano ta bayar na dakatar da ziyarar tasa ba. A wani taro da ya yi da masu ruwa da tsaki a gidan gwamnatin jiha, Gwamna Ganduje ya shawarci Shugaba Buhari da ya dakatar da ziyarar duba da wasu dalilai. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamna Malam Abba Anwar ya fitar, ya ce matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka ya samu goyon bayan dukkanin masu ruwa da tsaki a jihar Kano. Sai dai an gano cewa Shugaba Buhari ya dage kan cewa shi fa ba abin da zai hana shi kawo wannan ziyara. A gobe Litinin ne dai ake sa ran Buharin zai shigo Kano domin buɗe tashar tsandauri ta Dala, wadda gwamnatin tarayya ta samar ƙarƙashin jagorancinsa kamar yadda ake ta sanarwa a kafafen yaɗa labarai. Banda ayyukan da gwamnatin jihar Kano ta gudanar, akwai wasu ayyuka da gwamnatin tarayya ta gudanar waɗanda ake tsara Shugaba Buhari ne zai ƙaddamar da su. Shugaban ya yanke shawarar cewa zai zo Kano don ƙaddamar da ayyukan na gwamnatin tarayya. Tuni tawagar shugaban ƙasar ta dira a Kano, kuma har zuwa ranar Asabar da daddare ba a ce su bar Kano zuwa